Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 8. Cikin yauƙi na Jamaima ke takawa zuwa inda motar Namir take. Ganin yawa motar ki ta san tabbas idan bata hanzarta ba zai tafi ya barta, ya saka ta ja akwatinta gudu gudu sauri sauri ta nufi motar tana mai faɗin, "Baby mana, wai menene hakan?" Buɗe bayan motar ta saka akwatinta, ɗan kit ɗinta kana da ɗan kit ɗinta, kana ta koma passenger seat ta zauna. Tun kan ta rufe ƙofar da kyau ya fafare ta, don har sai da ta saka ƙara saboda yadda ta tsorata. Tunda suka fara tafiya har suka isa gidan bai ce mata komai ba. Haka zalika ita ma, don gani yadda ya haɗa rai kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Bakin katafaren gidansa da ke cikin GRA ya tsaya yana mai yin horn. Sau ɗaya mai gadi ya zo ya buɗe masa. Dan ya san motar Namir sarai. Bai tsaya kula gateman ɗin ba, ya nufi ma'adanar inda yake ajiye mota. Shi ya fara fita kana ita. Gateman ɗin da ya tako gare su ta kalla da wani yauƙin wulaƙanci ta ce, "Kai, zo ɗauki min akwati na ka shiga da shi ciki, sannan ka bi min shi a hankali dan yayi costing salary ɗinka sau 10." Da mamaki Namir ya juya yana kallonta, dan a haifi mai gadin ya haife ta. Hannayensa ya saka a ƙugu yayin da mai gadin ya nufi akwatin dan ɗauka. Amma ya tsaya lokacin da Namir ya ce, "Baba Sulaiman, bari mata akwatinta ka koma kan aikinka, dan aikinka ya fi ɗaukan akwatin nan." Babu musu Baba Suleiman ya juya yana mai faɗin, "An gama, ranka shi daɗe." Buɗe baki sai ta wani shagwaba fuska ta ce, "Yanzu don Allah baby, menene hakan? Me zai sa ka yi humbling ina gaban mai gadi kaskantacce? Wannan ai salon ka ja min raini ne ina matar gida." Ƙaramin murmushi yayi ya kalle ta da kyau ya ce, "Jamaima kenan. Kina bani mamaki, ke gani kike yi kamar kin fi kowa a duniya saboda kawai an haife ki gidan sarauta ko? Ku gani kuke yi kowa ma banza ne saboda kuna da mulki ko? Bari ki ji da kyau ki kuma saurare ni. Abin da kika yi ma iyaye na yau yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ba zan taɓa son ki ba, sannan ba za ki taɓa samun miji ba muddin ke wulaƙanci shine jigon rayuwarki. Sannan zan nuna miki ke ba kowa bace face mutum, wadda idan kika mutu ƙasar da za a saka ƙasƙantaccen almajiri ke ma nan za a saka ki. Kilan ma na shi barin ya fi naki idan ya fi aiki mai kyau, domin abin da baki sani ba shine wulaƙanta ɗan adam baya kai mutum ga komai sai halaka. Abu mai muhimmanci kuma da nake son ki sani shine a ƙasar ki ne kike gimbiya, amma a ƙasata, a gidana, a matsayin matata kike, ba kowa bace ba sai wanda za ta zauna ta yi min biyayya ta yi ibadar aure. Idan kina so fa kenan, amma duk ta inda kika bullo ni ma na iya bullowa ta gurin, ni da ke kuma shege ya fasa. Kina wannan wulakanci kuma wallahi zan yi aure har mata uku mu sha soyayya, ko ke kuma ki sha wulakanci ke kaɗai, tunda shi kika zaɓa." Yana kai ƙarshen zancensa ya juya don shiga cikin gida. Bisa ta da ido tana mai jin zuciyarta na mata wani irin zafi, musamman da ya kawo mata maganar aure. Cije leɓanta na ƙasa ta ce, "Ina son ka Namir, sannan kai nawa ne ni kaɗai. Ba kuma za ka canza wannan ɗin ba. Haka nan za ka karɓe ni domin wannan sarautar a jini na take, babu wanda ya isa ya cire min wannan izzar." Da aka tabi bayansa da kayanta. A falon da ke ihun naira ta tarar da shi tsaye, hannunsa cikin aljihu, ya juya mata baya, wanda ya tabbatar mata da jiranta yake. Aje akwatin ta ta taka gare sa. Cikin wani irin salo ta saka hannunta ta ƙugunsa ta rungume su ta baya, wanda sai da ya saka shi ajiyar zuciya. Idanunsa ya rufe gam yana mai jin jikinta kwance a nasa kamar dan shi aka yi. Lafar da kanta ta yi a bayansa cikin wata irin shagwababbiyar murya ta ce, "Baby, ban iya faɗin I'm sorry ba, da na faɗa maka ko da zuciyarka za ta yi sanyi. A jinin mu yake faɗar kalmar haƙuri tana ba mu wahala. Amma ko menene ne maka ba za ka iya barin sa ya wuce ba idan ka tuna saboda kai na baro kawai na zo gare ka. I love you very much Namir, sannan ni ban yi tunanin zuwa na gidanku zai jawo abin da ya jawo ba. Da zan neme ka ne ko ta yaya ne na sanar da kai, tunda address ɗinka ma a kamfani ɗinka na samu. Kar ka saka na shiga wani hali. Ka kalle ni mana da kyau, na san kai ma kana jin abin da nake ji akan ka gare ni. Kas ni mace ne da babu mai gani na da tayin soyayya ya ɗauke idanunsa. Please baby." Ƙaramin murmushi ya mai sauti da ta gama maganar ta. Tabbas yana son Jamaima, amma soyayya bata rufe masa ido ba. Ya zauna yana kallon wannan rashin tarbiyyar tata, dan hatta a kalamai bata da tarbiyya, wanda dole ya gyara mata zama ta san cewa mulki ba hauka ba ne. Sannan sai ya gasa mata aya a cikin ruwan sanyi da ba za ta taɓa sanin lokacin da za ta faɗa masa sorry mara iyaka ba. Duk da yana jin kamar ya yi rufin duk wani kaya da yake jikinta saboda irin rungumar da ta yi masa, amma ya danna lust ɗinsa, ya kama hannayenta ya bambare su daga jikinta, ya juyo yana kallon ta ya ce, "Gimbiya Jamaima Rais, tashinki yana burge ni. Wato baki iya faɗan sorry ba, sannan kike ikirarin kina so na. Okay, barka da zuwa Namir, rayuwar Namir babu gayyata." Ɗaki ɗaya ya nuna mata cikin ɗakuna biyar da ke cikin jerin ɗakunan ya ce, "Gashi ga ɗakin ki can, ki kai kayan ki sannan ki yi amfani da shi." Cike da mamaki ta jiyo ta kalli ta ce, "Ni ba zan zauna ni kaɗai a ɗaki ba."
Sannan na ga gidan daga ni sai kai, ina yan aiki? Dan ni wallahi ba zan iya aiki ba. Bai ce mata komai ba, ya juya dan shiga ɗakin da ke nasa, ya ce, "Idan ba za ki iya aiki ba, Gimbiya Jamaima, za ki iya komawa gidanku. Amma ki sani da aure na zaki ta yawo, don wannan karan ni ma zan kai kaina, ba zan sake ki ba." Yana kai ƙarshen maganarsa ya shige ɗaki na huɗu da ke cikin jerin corridor ɗin, ya bar ta tsaye. Ta baki dai ta ja kayanta tana mai faɗin, "Za ka biya ne ma, wallahi tallahi mu biyu ne a gidan nan, baka isa ba." Bayan shiga na mai shahararren ɗakinsa, kan gadonsa ya faɗa yana mai duba lokaci, ƙarfe 1:30 na rana. Wayarsa ya ɗauko ya orderin pizza don bashi da komai na ci gidan, sannan pizza ɗin yake sha'awa. Amma yana fita zai siyo mata kayan abinci, duk da kuwa ya san ba iya girkin ta ba. Amma a hakan sai ya gyara mata zama, ta san ita ba kowa bace ba. Wayarsa ta fara ruri, Nadiya ke kiransa. Kira ɗaya ya ɗaga, conference ne su su uku. Daga ɗaya ɓangaren Nadiya ta ce, "Hamma, are you okay?" Ajiyar zuciya ya ce, "I'm okay, Nadiya. A na san yadda zan yi da Jamaima. Yes, I was planning to talk about her and the Sumami idan komai ya lafa, 'cause ina son ta. We made mistake, amma auren mu a ko ina aure ne wanda ya ɗauru. Amma yadda ta zo wa Sumami, dole ne na yi da gaske wajen ganin na gyara mata zama." Daga ɗaya ɓangaren Abdullah ya ce, "Hamma, ka dai kula. Kar ka shiga haƙƙinta, 'cause tun ranar da aka ɗaura muku aure haƙƙinta ya hau kanka." Rufe idanunsa ya kamar yana gabansu ya ce, "Insha Allah ba zan cutar da ita ba. Ni dai alfarma ɗaya za ku min, wanda shine ku taya ni wa mami da papa magana, don Allah." A shawarin ɗinsa suka yi, inda Abdullahi ya fara fita a wayan akan zai je wani taro da aka gayyace shi. Yar hiya kaɗan suka ɗan taɓa da Nadiya, wadda duka akan lallashin juna ne kafin suka yi hanging call ɗin. Pizza ɗinsa ce ta zo, ya fita ya shigo da ita. A katon dining table ya zauna bayan ya ɗauko Hollandia da cup ya zuba, ya buɗe zai fara ci, ta fito daga ɗakin nata. Cikin wata riga baƙa mara nauyi wadda ta haska farar fatar ta. Saurin ɗauke idanunsa ya akan ta yana mai gutsurar pizza ɗin da ya ɗauko. Cikin wani irin yanayi ta tako gare sa tana mai yarfa hannu ta ce, "Baby, pizza, God, abin da nake craving kenan." Zama ta tana mai ɗauko cup ɗin da ya zuba Hollandia ɗin ta yi sipping, bai hana ta ba. Sannan shi ma bai hana, bai ce mata komai ba. Haka suka fara cin abinci suna shan Hollandia ɗin a cup ɗaya yana ƙara musu. Bayan sun gama ya kalle ta ya ce, "An zuma zan kawo foodstuff, zaki fara girki." Wata irin dariya ta saka har tana kyakyatawa ta ce, "Amma wasa kake ba? Amin, hatta ruwan wanka kai mun ake a gidanmu. Ni ko ruwan zafi ban sanya ake ɗaurawa ba." Tashi ya bayan ya goge bakinsa ya ce, "Aikin iya kunna data, don haka ki yi browsing." Wayarta da ke gefenta ya ɗauka ya sa numban sa ya dialing, tana shiga ya kashe yana mai ajiye mata ya ce, "Ni zan fita, ki kula min da gida. Sannan bathroom ɗina yayi datti, ki je ki wanke min. Ba na son na dawo na gansa hakan nan." Kafin ta ce wani abu ya fita a gidan. Murmushi ta bayan fitarsa ta ce, "Abu na technology, kafin ka dawo na samo aikin da za ta wanke maka bayin nan, amma ni kam sai dai a so na a lallaɓa ni." Nasrin Venue. Cike Nasrin Venue yake, katafaren gurin da ake kirkire sa saboda taro irin na manyan malamai da walima. Taro ne ake a gurin na manyan malamai waɗanda kana kallon su kasan malamai ne na gaske da gaske. Duk cikin su malami ɗaya ne yaro wanda ba zai wuce shekaru 39 ba da haihuwa. Wani dattijan malami ne ya tashi yana mai gabatarwa da buɗe seminar ɗin da suka taru domin ta. Kiran babban bako aka fara, wanda shine Abdallah, amma bai ƙaraso ba. Tunda ya iso haraba gurin yake jin sa gashi nan dai, amma hankalinsa ba kwance ba yake ba baki ɗaya. Ɗaliban da suka taru don bawa ilimi a gefe ya kalla bayan shigarsa guri ya zauna yana mai tunanin irin yawan ɗaliban da aka tara a gurin. Yana shiga gurin ya samu ya zauna da wanda aka tanada domin sa. Bayan wasu mintuna aka gayyace sa domin zuwa kan stage ya yi jawabi. Tafi gurin ya ɗauka, inda shi kuma ya taka yana mai faɗaɗa fara'arsa. Bayan ya yi sallama ya fara jawabinsa cikin iyawa da sani. Bayan wasu lokuta ya ba da filin tambaya inda yake amsawa duk wani mai tambaya cikin hikima da ilimi. Daga can baya guy ɗin da ke baya ne yana fuskantar sa ɗauke da face mask ya ɗago hannunsa alaman zai yi tambaya, inda aka ba sa dama ya yi. Daga zaune mic na hannunsa ya ce, "Akramakallahu, muna jiran labarai a kanka wanda muke da yaƙinin gaskiya ne, amma muna so ka sake sanar mana da gaskiyar akan maganar, tunda mu nan kowa yana so ne a ɗora akan kujera, yana so a ɗora ka ne akan kujerar shugaban matasan malamai. Tambaya ta a nan kuma ita ce, shin menene zaman gaskiyar zaman mahaifinka ɗan shan jini wanda ya tara dukiya da kuɗin jinin mutane da ba su ji ba su gani ba? Sannan mun tsinci labarin cewa ka gaji wani abu daga cikin dukiyarsa ta haram. Shin menene gaskiyar al'amarin? Shin ka zama babban malami ne a yadda kake yanzu don kawai ka ɓoye taban mahaifinka da baka son mutane su faɗa?" Daga kusa da shi ɗayan ya ce, "Haka maganar take, don babu wanda bai sani ba. Don hatta mahaifiyarsa an ce kafin ta auri mijinta na uku abin ya yi ta yaɗuwa akan suna ne zaman daduro ne." Daga nan sauran abokan da suka zo tare da su suke faɗin, "A faɗa mana gaskiyar al'amari." Take jikin Abdullah ya fara karkarwa, don a rayuwarsa ta duniya babu abin da baya so kamar a ce yau ana masa magana kan mahaifinsa.
Ko akan clip ɗin mahaifiyarsa da ya yawo a baya wanda yake ƙanzon kurege. Haka nan ya ji jikinsa ya fara kyarma, musamman da ya ga kowa kallonsa yake yana jiran ya ji ta bakinsa. Sannan ga 'yan jarida kowa na faman haska masa kyamara, suna son ɗaukan zazzafan shayi. Wani irin jiri yake ɗibansa. Cikin nutsuwa ba tare da ya ce komai ba ya fita daga kan mambarin yana mai jin kamar zai faɗi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ba sa tsaro ne ya yi sauri zuwa ya kamo sa, inda suka taimaka masa suka fitar da shi a gurin. Yayin da kowa ke ihu da ikirarin ya dawo ya faɗi gaskiya abin da aka faɗa ɗin. Yayin da shi kuma yake jin muryoyi da yawa suna masa tsiwa a kunne. Yana zuwa bakin motarsa, hannu ya ɗaga wanda ya kawo sa, inda ya fahimci ya ja baya. Ya jima a motar shi kaɗai yana son kansa ya daidaita kafin ya ja motar ya bar harabar gurin. Shi kaɗai yake bulayi akan titi don baya son zuwa gida a haka. So yake ya kuka, sannan yana so wani ya ara masa kafaɗarsa. Ba shi da kowa a wannan lokacin da ya wuce ‘yan uwansa biyu, Namir da Nadiya, waɗanda ba zai so takura musu da damuwarsa ba, ya ƙara musu ciwo akan wanda yake damun su. Haka zalika iyayensu sun fi kowa shiga damuwa, don me zai ƙara musu da nashi? Duk cikin ‘yan uwansa shine wanda ya samu uba mafi muni wanda ya bar masa tabo mai muni. Da yadda ya so ya nuna he's okay, amma abin ya ci tura, he's not. A yau ya tabbatar da he's not okay. Duk ƙoƙarin da yake wajen zama mutum na gari, amma sai da aka samu waɗanda suka binciko baƙin mummunan bayansa suka yaɓa masa a wajen taro mafi muhimmanci a gurinsa. A gurin taro da matasan ɗalibai ke dubansa a matsayin abun koyi, manyan malamai suke ganin sa da daraja, amma a yau magana ɗaya wadda take dole tana jikinsa ta zubar masa da dukkan wannan kimar. Yana wannan tunanin ya juya kan sitiyarin motarsa ya nufi gidan antinsa Shatu, wadda sau da dama takan ba sa shawara ga damuwarsa. Sannan ya ji hankalinsa ya kwanta da shawarar saboda irin shakuwa da ya da ita tun yarinta. Sau tari idan komai ya masa zafi, gidanta yakan je ya clearing kansa na kwana 2. Yana isa bakin gate ɗin yayi horn, mai gadin yana leƙowa ya ga motarsa, babu tambaya ya buɗe masa. Ganin bai kula sa ba ya saka shi tabbatarwa da lallai yau Abdallah ba ƙalau yake ba. Parking motar ya yana mai ajiyar zuciya, kana ya fito yana mai nufan ciki cikin takunsa na nutsuwa, kamar babu abin da yake damunsa a cikin zuciya. Yana ƙoƙarin shiga sashen ya ji an yi gwara da mutum, inda manjan da ke riƙe a hannun mai fitowa ya zubar masa jikin farar shaddarsa da ta yi kuɗi masu yawa. Ba ma ta shaddar yake ba tukunna. Daga kai ya ransa a matuƙar ɓace, yana son ganin wanda ya masa wannan taɓasar cikin ɓacin rai. To masu ra'anan za mu kwana kusance da ni a kashi na gaba domin jin wane ne wannan wanda ya ɓata ma Abdullah jiki da manja. Mu kwana lafiya.